Zubairu Yakubu is a Kano-based vulcanizer. He has been involved in the business of vulcanizing for more than 3 decades.
Almost 33 years ago now, I'm in the vulcanizing system. This our work is very powerful work. It's just like soldier. Anybody wey fit endure, he go learn the work. And like any small boy from 6 years, he go learn the work and he go enjoy the work.
His workshop, Babawo Mai Faci, is a beehive of activities. Every morning, Yakubu and his boys gather at their workshop, located along Zaria Road in Kano, to offer services like fixing, inflation, and changing of tires of different kinds for motorists. He is one of the beneficiaries of the various government interventions under the Ganduje Vulcanizers Empowerment Program. Now he has a thriving vulcanizing business to show for it.
I'm one of the members for empowerment in Kano State, and then give us 560 engines.
He says through his collaboration, many youth in the state have been taken off the streets.
We benefit on it because some of children, they are not working. We carry some children, some bowlers, we carry them, some almajiris, we train them. Most of them now, if they go school, they will come back from school, they will start the work again. They no more hold plate again, do almajiri or do babban bola. Any small, small boys wey we see, if they get interest inside, we help them. We empower them through this work.
Akan masu ƙananan sana'o'i.
Abubakar Dogo is the chairman of the Kano State chapter of the Vulcanizers Association of Nigeria. Dogo attests to the numerous interventions that the administration has embarked upon to boost their trade.
Gwamnatin Kano ta taimaka mana ta hanyoyi daban-daban. Alhamdulillahi, gwamnatin jihar Kano saboda taimako ma da ta so ta taimaka mana, sai ta yi mana SA na automobile wanda yake kula da duk abin da ya shafi mota da sauran abubuwa. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ta ƙarƙashin wannan ofis na automobile ya zo ya ba ni takarda in ɗebi mutane mutum 560. Mutum 560 ɗin nan aka je aka ba su training, aka nuna musu yanda ake gyaran tayar ma cikin sauƙi.
Yakubu's apprentices cut across age and tribe, with joy radiating on their faces as they eke out a living from fixing of tires.
Na kawo wannan taya mu gani. Wato mu dai ba mu san wata sana'a ba sai aikin taya.
One of them is Al Mustafa Ibrahim, who has been involved in the business for more than a year. He speaks about how the little money he makes here assists him in forging ahead with his education.
Gaskiya wannan sana'ar tana taimakawa rayuwata kamar ta fannin ilimi. Makarantar da nake zuwa ina ɗaukar ɗawainiyar kaina wajen transport, sannan kuma ina taimakawa iyayena ta wani ɓangaren. Misali kamar kuɗi, wani sa'ilin ina ba wa iyayena, mahaifiyata ko mahaifina. Kuma ni ma ina taimakawa kaina wajen yin kaya da kuma abubuwa na rayuwa.
Kuma nakan taimakawa abokanai na ma da ƙannaina.
He thanks the state government for the gesture, stressing the need for continuation so that more youth like him will be engaged.
Ba ni kaɗai aka taimakawa ba, da sauran al'umma gaba ɗaya, sabida mai gidana ya ɗauki yara da yawa waɗanda suke ƙasansa. Kuma muna godiya ga mai gida wanda ya ɗauke mu aiki. Gashi nan muna iya taimakawa kanmu. In na dawo daga makaranta, in tsaya in yi aiki. In an tashi, in tafi gida. Ina samun kuɗin da nake uzurrurruka da su. Ina godiya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya bani wannan taimakon a rayuwa, matsayina na wanda ban da aiki da yanzu ina da aikin yi. Ni abin da ke burge ni a wannan sana'ar da nake yi, na farko ina ƙara koyar mu'amala da mutane ta yau da gobe. Za ka ƙara zama, za ka ƙara koyon mu'amala da mutane. Za ka samu mutum mai haƙuri da wanda yake da haƙuri wajen in za ka mai aiki. Wani za ka ga yana kai maza maza ka wannan, wani kuma yana da haƙurin wajen jinkiri ko da layi sun yawa, mutane sun yawa. To gaskiya wannan abun yana ƙara burge ni saboda ina ƙara experience akan abun a matsayina na ɗalibi.
But how lucrative is the business in a city like Kano? Yakubu explains that he makes as much as 7,000 naira daily.
This vulcanizing work, if God help, like a day, if there's work, you work like 7,000, 8,000, 10,000, it depends.
There's a business that is easy to set up. Hence, it has assisted in checking restiveness among youth in the state.
Duk a wannan tarurrukan aka koya mana yadda ake yi, muka kuma samu sauƙin aikin, wanda da wannan aikin, kamar yadda kaga gurin nan misali, mai gurin nan a bakin titi yake, yan tayoyi yake ajiya guda biyu, ya ɗora ɗan injinsa a kai, in mai ƙarin iska ya zo ya buga masa. Sakamakon wannan training da aka bamu kuma yawanmu ya sa mun yi farin jini a gurin gwamnati da hukuma, saboda mun haɗe kanmu. Mai sana'ar faci ba rago ba ne, baya roƙe-roƙe. In ya tashi da safe, gurin sana'arsa za shi. Irin wannan gurin yanzu a waɗanda aka taimakawa da injin faci, zan kai ka guri ya fi 15 wanda suka ci gaba haka. To a wannan gabar ma nake ƙara kira ga gwamnati, da gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya. Wannan sana'ar ta hana mutane zaman banza, ta riƙe mutane, ta koya musu sana'ar yi, ta hana yara yawace yawacen banza. Yara yanzu sun ɗauke wa iyayensu kuɗin littattafai, kuɗin zuwa makaranta da 'yan wasu abubuwa. Saboda haka nake kira da gwamnatin tarayya, ƙungiyar vulcanizer ta ma Najeriya, tun da gwamnatin tarayya nake kira da ita, a taimakawa wannan sana'a da kayan aiki da training da abin da ya dace, saboda mutum 28,000 a jiha ɗaya ba wasa ba ne.
Due to this effective collaboration with government, more than 560 vulcanizers have been empowered, and the association now has about 20,000 members in Kano State.
But one, we thank government. We even want that we made the federal government help us more too again, because there are so many children and almost 20 something thousands in Kano State chapter here in vulcanizing work. And we want make federal government help us too. We enjoy with the Kano State government, he help us with machines.
Haɗin kanmu ya sa a 44 local government, ina mai tabbatar maka, masu faci a jihar Kano mun kai mutum 28,414 masu rijista. To wannan ta sa yawanmu ya sa gwamnati tana duba mu, ta kula da mu, tunda tana cewar sana'an nan tamu tana da amfanin da har ta nema wa mutum sama da 24,000 abin yi. Wannan ya sa gwamnati ta saurare mu, tana kuma yin mu'amala da mu, tana taimaka mana.
The special advisor to the governor on automobile, Idris Hassan, explained that the benefiting vulcanizers were trained in modern methods and provided with tools to run their business.
We have this 560. We take almost 3 months of giving them training. Why is like that? Mostly customers always go and buy a tire and bring it to vulcanizer to fix for them.
Why we giving them that training? We give the training because some of the vulcanizer doesn't know the expired date of tire. And the dealers, before they get their tire from overseas to Lagos, before coming to Kano, it take them some months, and some will even take a year in their shop. So the vulcanizer need to know the difference between the expired date of tire, and also know when there is a sun, what type of number of air you give to your tire. And every tire will have 13, will have 12, will have 15, will have so many. So that the vulcanizer will know the kind of air they give to each number of tires, and also the gauge they use to gauge tire. If you don't have a good gauge, maybe the tire, the air on the tire is just like a 40 air there. Then if you don't have a good gauge, a bad gauge will tell you that it's 30. On the way, add more, that 10. So the tire who's supposed to take 40 air, you have make it 50 air. It's part of what caused this tire burst on the journey, cause tire burst and the loss of life or big accident. Most of accident you see, you only see it, but you don't know the cause. Some of the cause come from there. So we give them the training. After the training, His Excellency, through my office, we bought a machine and gauge, 560, and we gave them that empowerment. We look at the challenge we are having today, protests and all these things, so that when we engage our youth on this church of a thing, at least they will not even have chance to have any protest or to have any other this thing, because they have a lot in their hand.
For these men, it is a collaboration they want to be sustained for the growth of the business and better living among vulcanizers in the state.